Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu za ku ji cewa PDP da APC sun zaɓi shugabanninsu a matakin jihohi. Tambuwal ya ce babu wanda ya isa yi babakere a shugabancin Najeriya. Har ila yau, hukumar EFCC ta turke tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, an soke bayar da tazara a masallacin Ka'aba da na Madina a Saudiya. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Leicester City ta karya lagon Manchester United. To kanin labaran namu kenan, yanzu cikakkunsu za su biyo baya tare da ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Manyan jam'iyyun siyasar Najeriya na APC da PDP sun gudanar da zaɓukan fitar da shugabanninsu a matakin jihohi a ranar Asabar. Sai dai PDP mai adawa ta gudanar da zaɓukan ne a jiha bakwai kacal, wato Oyo, Kwara, Lagos, Adamawa, Borno, Kebbi da kuma Ebonyi. Tuni dai APC mai mulki ta bayar da sanarwar dakatar da zaɓen a jihar Oyo da ke kudancin ƙasar nan sakamakon abin da ta kira yunƙurin maguɗi. Sannan ta umarci kwamitin shirya zaɓen ya koma sakatariyarta ta ƙasa domin tattaunawa. Rahotanni sun nuna cewa gwamnan Adamawa Umaru Fintiri da tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma jigo a PDP Atiku Abubakar sun kaɗa ƙuri'unsu a zaɓen da ke gudana a dandalin Ribadu da ke Yola, babban birnin Adamawa. Idan aka kammala zaɓukan ne za su fitar da shugabannin da za su jagoranci jam'iyyun a matakin jihohi yayin da ake tunkarar babban zaɓe na shekarar 2023 a ƙasar nan. Hauhawar farashin kaya a Najeriya ya ɗan ragu da kashi 0.38% a watan Satumban da ya gabata, a cewar Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa, National Bureau of Statistics, NBS a taƙaice. An samu raguwar ce cikin rahoton da NBS ta fitar wanda ya nuna alƙaluman na watan Satumba da 16.63 cikin ɗari saɓanin 17.1 da aka samu a watan Agusta. Hukumar ta ƙara da cewa hauhawar farashin ya ragu a birane inda aka samu kashi 17.19 daga 17.59 da aka samu a Agusta, shi kuma na ƙauyuka aka samu 16.8 saɓanin 16.45. Bugu da ƙari, hauhawar farashin kayan abincin ta ragu zuwa kashi 19.57 inda aka kwatanta da ɗigo 20 da 20.30 da aka samu a watan Agusta. Hukumar ta ɗora alhakin tashin farashin kayan abinci ne akan tashin farashin da wasu kayan suka yi da suka haɗa da mai, burodi, kayan hatsi, kifi, gahawa wato kofi a taƙaice, dankalin turawa, doya, madara, kwai da dai sauransu. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ce babu wani ɓangare na mutane ko addini ko ƙabila da ya isa yi babakere ga shugabancin Najeriya. Gwamnan ya faɗa haka ne a lokacin da shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya Reverend Ayokunle Samson Olasupo ya kai masa ziyara fadar gwamnatin Sokoto. Kamar yadda wata sanarwa daga ofishin gwamnan na Sokoto ta bayyana, Tambuwal ya ce shugabancin Najeriya na taimakon juna ne, saboda haka Najeriya ta kowa ce kuma babu wanda zai kori wani daga ƙasar nan, don haka akwai buƙatar a ci gaba da zama tare domin samun ci gaban ƙasar. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar CAN Olasupo ya ce ya kai ziyara Sokoto ne domin tattauna da sarkin musulmi da kuma mutanen Sokoto domin gano bakin zaren da yanda za a magance ƙalubalen tsaron da Najeriya ke fuskanta. Ya kuma jajanta wa al'ummar jihar kan mutanen da aka kakkashe a hare-haren 'yan bindiga tare da yin kira ga zaman lafiya tsakanin musulmi da Kirista.
Tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Musa Kwankwaso ya miƙa kansa ga hukumar hana almundana da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wato EFCC. Rahotanni sun bayyana cewa Kwankwaso ya kai kansa helkwatan hukumar da ke unguwar Jabi da ke birnin tarayya Abuja. Majiyoyi a EFCC sun bayyana cewa Kwankwaso ya isa ofishin misalin ƙarfe 12 na ranar Asabar. Ɗaya daga cikin majiyoyin ta bayyana cewa an daɗe ana gayyatarsa amma baya zuwa. A cewar majiyar, ya zo wannan karan bayan an daɗe ana gayyatarsa amma baya amsa kiran. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, an soke dokar bayar da tazara da aka tilasta a masallatan Ka'aba a Makka da kuma na Annabi a Madina. Kamar yadda hukumomin da ke kula da masallatan biyu masu daraja na Saudiya wato Haramain Sharifain suka bayyana. Matakin zai fara aiki ne daga ranar Lahadi, inda hukumomin suka ce za a ci gaba da cika masallatan biyu kamar yadda aka saba kafin annobar corona. Hukumomin masallatan biyu masu daraja Haramain Sharifain sun ce za a ɗage bayar da tazara bayan sallar Isha'i a ranar Asabar. Wannan kuma na zuwa ne bayan ma'aikatar kula da harkokin cikin gida ta bayar da umarnin buɗe masallatan gaba ɗaya da kuma sassauta matakin kariyar da aka ɗauka. Hakan na nufin za a bari mutane su gudanar da ibada ba wani shamaki a wuraren ɗawafi da Safa da Marwa a masallacin Ka'aban. Sai dai tun da farko hukumomin Saudiyyan sun ce dole sai wanda ya kammala allurar rigakafin corona guda biyu kafin ya shiga masallacin Ka'aba da na Madina. Kafin ya shiga masallacin Makka da Madina. Sannan har yanzu dokar sanya abin rufe baki da hanci na nan ga baki masu ibada da kuma ma'aikatan da ke kula da masallatan. Saudiya ta sassauta matakan koronan ne bayan raguwar masu kamuwa da cutar a ƙasar. An dakatar da yin umara a watan Maris ɗin bara da rage yawan masu aikin hajji tun ɓullar cutar corona kafin aka buɗe daga baya. A fagen wasanni kuwa, Leicester City ta casa Manchester United da ci 4-2 a fafatawar da suka yi a King Power gidan Leicester. Ƙwallaye biyu da Leicester ta ci ana dab da hura wasan ne dai suka taimaka ta samu nasara kan Manchester United. Wannan ya kawo ƙarshen wasa 29 da Manchester United ta buga a waje ba a doke ta ba. Marcus Rashford da aka sako daga baya ya yi ƙoƙarin farkewa Manchester United ƙwallo ta biyu, amma bayan kusan minti ɗaya Vardy ya sake zura wa Leicester City ƙwallon ta uku. Daga baya Patson Daka ya ƙara ƙwallo ta huɗu ana dab da hure wasan. Mason Greenwood ne ya fara ciwa United ƙwallo amma Leicester ta farke. A ɗayan ɓangaren kuwa, Leicester City ta doke Burnley ne da ci 2-0 a Etihad, inda City yanzu ta dawo matsayin na biyu saman teburin Premier. Liverpool ta doke Watford da ci 5-0 yayin da Chelsea ta samu sa'ar Brentford da ci 1-0. Chelsea ce dai a saman teburi da maki 19, sai kuma Liverpool ta biyu da maki 18 yayin da Manchester ke matsayin na uku da maki 17. Manchester United ta koma matsayin na biyar da maki 14 bayan ta sha kashi a hannun Leicester City. To wannan rahoton na wasanni kuma shine ya kawo ƙarshen labarin na yau. Amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu dukka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran. Ni Umu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar Unity TV. Murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.